Abubakar Gumi, wato bincike yau da kullum ya sa na fahimci mutum ne wanda yake kwatanta adalci. Kuma za ka gaskata wannan kasancewar ɗaliban shi sun kasu kashi biyar, amma duk daga cikin waɗanda suka kasu ba masu aibata shi, shi ma bai aibata wasu. To wannan ya isa ka gane cewa kuma sannan waɗanda suka yi tare da shi sun yi shaida akan cewa in dai magana abun duniya ne, to babu yadda za a yi ka ga handamar shi. To wannan abun da na sani, kamar yadda na ce almajiran shi sun kasu kashi biyar. Na farko, kakkamanta, akwai ɓangaren Sunusi Gumbi, akwai ɓangaren Izalar Jos, akwai ɓangaren Izalar Kaduna, akwai 'yan Salaf, akwai wasu da suka ɓalle suka koma Ƙur'ani, amma dukkan su ba za ka ji masu aibata shi ba. To wannan ke nuna irin adalcin shi. To na taɓa karantawa, da yake abin ya daɗe kusan wajen shekara 30, na san na taɓa karanta tafsirin shi, na ga wannan tarihin ya kawo waɗannan hadisan gaba ɗaya sai ya ƙaryata su, ya kawo aya ya nuna cewa wannan abun bai yiwuwa. So to sai na ɗauko tafsirin nan Raddul Azhani, na duba, na duba, kasancewar nawa na asali ya ɓata cikin kaya saboda yawan littattafai, sai na sau wani, na duba sama da ƙasa, na duba wata ba'u, ban ga wannan abun ba. Na ce, ha, to wai ko dai ruɗewa na fara yi, shekaru na sun yawa. Allah ya sa wannan kuma ba alfahari ba ne, duk abin da na san na taɓa karanta shi a littafi, to zan riƙa jin cewa na taɓa karanta kaza duk da aka tado magana. Shi yasa ni in dai littafi ni na sawo shi, to ka'ida sai na ɗauke shi daga bango zuwa bango na karance shi. Idan ka ga littafin da ba zan karance duka ba, sai dai irin mun je ƙasashen Larabawa ziyara su ɗauko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi shine shirayye, wanda ya bata kuma Allah, wanda kuma Allah ya batar da shi ba ka samun da zai iya shiryar da shi. Ci gaba da tona asirin yan ƙalaƙato wanda suke ta ƙoƙarin kullum sai sun halakar da al'umma. Yau kuma ya dare ya ɗauko maganar babban malami a Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya jiƙan shi rahama, yana so ya dalili da ita. Saboda kamar yadda muka sani, waɗannan mutane duk wani abin da zai ƙarfafe su za ka ga sun kai zuwa gare shi, duk abin da kuma zai rusa sai su nisanta. Ko da kuwa nan daidai ne. Shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a cikin Qur'ani, cewa lalle daga cikin waɗanda suke batattu ne farkon Ali Imran, kamar yadda muke ishara kullum, idan suka ɗauki ayoyi da suke malamai sun daidaita akan fahimta su, ba ruwansu da ita. Amma duk wani abin da aka san samu saɓanin fassara, to sai su ɗauko wannan aya sai su ta wasa da hankalin mutane. Haka hadisai shi ma wanda aka samu matsalar fassara ko inganci ko wani abu, sai su ɗauko su ta wasa da hankalin mutane. To yanzu ya ɗauko wata magana cikin maganganu ko sama da miliyan 1 na shi wannan babban malami, yana ganin za ta ƙarfafi da'awarsa ko abin da yake kira a kansa. So abin da za mu faɗa masa a gurguje shine, mu a cikin musulunci ko a tafiyar sunna, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi kaɗai ne hujja, shi kaɗai za ka lizimta wa mutane. Amma duk wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam zai iya daidai, zai iya kuskure. In kana so ka gane haka, ka karanta littafin sunna na Ibn Abi Hatim da littafin Abid Duniya, shi ma na littafi na sunna, da Ibn Jarir Tabari, duka zaka ga sun kawo wa'annan maganganu da na faɗa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai shine hujja. Amma wanda ba Annabi ba zai iya daidai, zai iya yin kuskure. Sai dai mu da bambanci da ku, ba dan yayi kuskuren ba kuma za a rusa daidansa ko kuma za a rushe kuskurensa. Za a faɗi kuskurensa ne sai a ci gaba da karatu. In ka bibiyi malaman musulunci duk haka ne. Misali na biyu, Imamun Nawawi, kaga yana cikin manya-manyan malamai da ake amfanuwa zuwa gare su. So amma akwai littattafansa, musamman Riyadu Salihin, da ya faɗa ya ce zai kawo hadisai masu inganci a muƙaddimarsa. Amma bayan ya shiga littafin, wannan raunin ya same shi, ya kawo hadisai wanda suke ba su da inganci a ciki, kuma malamai sun zo takariji sun fitar. Hakan ka ɗauki Shekul Islam, shi ma akwai wannan. To haka shi ma Mahmud Gumi abin da ya faɗa, wannan abin da ya ishara shine fahimtarsa, tunda ya yi magana ne akan kafirai da suke cewa sun kashe Nana Maryam a gashi nan tun daga fami ma na qadim misaqahum, da suke cewa sun kashe wa qaulihim inna qatalna masiha Isa ibn Maryam. Haka sun ce mun kashe shi, Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba. Wa ma salabu, Allah ce bal rafa'ahu Allah, Allah ne ya daga shi. Shine malaman sun suka ce kai an kashe shi tunda Allah ya ce yaqini. Wasu aka ce a tunda Allah ya ce an daga shi, an daga shi. Wannan fahimta ne. Idan kuma hujjan da ka ce Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal kuldi afa in mita fa humul khaliduna, tun da wannan ayar ta zo, to ya zaka da wancan aya ta suratul Nisa da Allah ya ce bal rafa'ahu Allah, Allah ya daga shi, wa ma qatalu, Allah ya ce ba su kashe shi ba. To in ka ce ya mutu kenan ka ja da Allah subhanahu wataala, tunda Allah ya ce sun kashe shi.
So da haka wannan maganar da shi wannan bawa Allah ya faɗa kawai wasa da hankali ne da kuma suna yawo da hankalin mutane, amma ba gaskiya ba ne. Sannan kuma duk kamar yadda muka faɗa, saɓanin malamai suke ɗaukowa sai su maƙale a bayansa. Na haka Mahmud Gumi, Allah ya ji shi da rahama, kar ka ɗauko mana maganar Malam Ja'far ka ce mana gashi an ce kaza, kar ka mana haka. Kar ka ɗauko mana maganar Malam Albani ka ce gashi ya ce kaza, kar ka mana haka. Ko maganar Sheikhul Islam, a'a. Duka wannan a itikadin mu shine malamai ne na Allah, kuma muna kyautata musu zato da tsoron Allah su da ilimin su. To amma nan tunda ba wahayi ake musu ba, wannan bai nuna kuma wani lokaci za a iya samun su da wani abin da yake na kuskure ba ne. Shi yasa sai mu ja layi, sai musu addu'a da fatan alkhairi, haka muke yi. Sama da yake ɗan tatsi ne shi, kullun ya rauninsa zai ya zai karfafi da awarsa ta yan tatsi ne, to sai ga suna ta jan hankali da mutane, suna wasa da hankalin mutane. Idan masu rabon shari'a ne wannan bayin Allah, Allah ka shirya da su. In kuma ba masu rabon shari'a ba ne, Allah maɗaukakin sarki ka tsare musulmai da al'umma daga sharrin.